Alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa, inda muke gabatar muku da shirinmu na Ina Mafita a daidai wannan lokacin. Kuma shirin Ina Mafita yana tattaunawa ne akan harkar zamantakewa aure kuma da sauran abubuwa, batutuwa da muke tattaunawa a ciki. To kamar yadda dai kuke ta ganin mu satuttuka muna ta bayani ne daban-daban. To yau ma Allah ya sake kawo mu, yau kuma za mu yi magana ne akan aure. Menene auren? Da yawa da yawan yara sun san dai ana cewa aure, amma ba mu san menene ma'anarsa ba, ba mu san me ake zuwa a tarar a gidan aure ba, yaya kuma ake yin sa. Ana dai yin auren sai in an je a yi ta ƴar canki daga mazan kuma har matan, musamman masu yin auren fari. To wannan cibiya ta Fa'ida, kamar yadda nake mana bayani koyaushe kan cewar cibiya ce kuma da take ware wasu lokutai da take koyar da waɗanda za su shiga daga ciki, mazan da matan, take nuna musu yadda tarbiyyar zaman aure yake da irin abubuwan da za su tarar, ko suna sane ko ba sa sane, abubuwa za su iya shigowa da za su faɗo musu, kuma yadda za su tabbatar da cewar gashi yadda za a warware al'amuran. To yau shi za mu zunzurutun zancen auren za a yi, menene shi auren? Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ka ji batun da muka yi. To, me za ka ce?
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, an yi me ake cewa ne riga malam masallaci.
To.
Ta yadda aka samar da muka fara tattauna waye namiji, wace ce mace, sannan aka zo kuma aure. Shi aure da Turanci kalma ce da ake ce mishi marriage, da Larabci suna ce mishi nikah, an-nikah, aure. Sannan yana da ɗan uwa shine wedding, ko Bahaushe da yakan ce bikin aure.
Biki.
Wannan ɗan uwan tagwantakarsa ne. To amma kuma sun sha bamban. Shi aure gaske ne, biki kuma gangan ne.
Lallai kam.
Shi aure shi ne, shi yasa to mukan ce wataran sai ai kamunga, tunda an ce bikin aure, wasu sai su mai da hankali akan bikin su mance auren. To idan kuwa mutum ya haka, shi kenan za ka ga za a more wa biki amma ba za a more wa aure ba.
Aure ba.
Amma idan aka ɗauke biki ɗan ɗafa ne, za a iya yin biki ko ba dalili. Amma abin da aka nufata a rayuwa shine aure, to za a zauna lafiya. To aure wata alaƙa ce tsakanin mutum biyu ko fiye da haka mabambanta jinsi. Muna saka mabambanta jinsi domin mu rabe tsakaninmu da waɗanda ba musulmai ba, waɗanda suka yarda da auren the same jinsi, gender ɗaya.
Ba musulmi ba haka. Mm.
To mabambanta jinsi da nufin samar da nufin ƙulla alaƙa ta zamantakewa, ta tattalin arziki da samar da ɗan adam da wanzuwar ɗan adam. Shi ya saka ake cewa ba kyau, kuskure ne a shari'ar Musulunci mutum ya yi aure ba don haihuwa ba, ba don komai, don ya more, yana shekarun aure, yana komai, amma a'a.
Mm. Mm.
Ma'aiki cewa ya tazawwajul wuluda waduda, ku auri masu son ku masu kuma haihuwa. Ya ce zan alfahari da yawan ku gobe ƙiyama. To shi aure wannan alaƙar da ake ƙulla shi yasa a kowane yare ake cewa an ƙulla aure, an ɗaura aure. Wata alaƙa ce da ake wasu mabambanta mutane ne, mabambantan dangi, wani lokacin mabambanta har a ƙabila, amma sai a samu wani dandamali da za su haɗu, haɗuwar har ta kai da gado ya shiga tsakaninsu, ‘yan uwantaka ta shiga tsakaninsu, wacce ake so surukuntaka sai ta shiga. Shi yasa mafi yawan auren ma'aiki ya zama hikima ne, surukuntaka ya haɗa da wasu waɗanda hakan zai ba shi zaman lafiya a addini, zai ba shi zaman lafiya a gurin isar da da'awarsa. To wannan auren yana da ɓangarori da yawa. Na farkon ɓangarorinsa su ne su wane ne tubalin ginin gidan auren? Su ne waɗanda muka faɗa a fitowa da ta gabata.
Manya-manya daga cikin tubalan aure ana raba su gida biyu, akwai manyan tubala, akwai ƙanana. Manyan tubala guda uku ne da suka zo a cikin ayar Qur'ani da Allah ya ce: Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseera. Allazi khalaqakum min nafsin wahida, Allah da ya halicce ku daga rai guda ɗaya namiji, tubalin gidan aure kenan. Wa khalaqa minha zawjaha, sai mace. Wa bassa minhuma rijalan kaseera, sai kuma ƴaƴa rututu. To wa'innan ƴaƴa rututu su ukun nan su ne tubalin gidan aure. Duk wahalar da aure ya shiga su suke fara shan wahala.
Ƙwarai.
Duk daɗin da ya shiga aure su suke fara jin daɗi. Kowa sha inuwar gemu bai kai ya maƙogwaro ba.
Maƙogwaro.
Ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu na tubalan ginin aure su ne iyayen ma'aurata, iyayen miji da ‘yan uwansa, iyayen mata da ‘yan uwanta, gwamnati, al'umma, environment. Wa'innan abubuwan sun ma tubala ne da aure ya dogara da kansu. Mafi yawan aure yana shiga wahala saboda kasa gane a wane lokaci ake, a wane yanayi ake. Wani zai zo ki ji yadda yake faɗa yana son matarsa ta kasance, ke kya ce lokacin annabawa ne. Ta zama mai kaza, mai kaza, mai kaza, ya manta a wane yanayi ake ciki. Ya manta daga wani gida ya je ya ɗauko ta. Ya manta daga wani yanayin al'umma ya ɗauko ta. To dukansu wa'innan tubala ne wanda aure ya dogara da su gurin girkuwa. Amma dai yadda na faɗa a farko, kowa sha inuwar gemu bai kai maƙogwaro ba, wa'innan mutum uku su ne yanzu da ruwan ya yi tsami aka bar wa akuya mai gemu. Yanzu da harkar auren ta zama kowa ta kai ta kai, sai ya zama aure na mata ne da miji da 'ya'yansu.
Kawai.
Duk wani da zai shigo ɗan taya ne. Iyaye in suka zaƙe suka zaƙe, ƙarshe ce musu za su, ke ku ki yi haƙuri mana, kowa fa da tasa matsala. Haka ‘yan uwa, balantana ‘yan uwa yanzu abu da ya kai ya kawo, ba ma ‘yan uwa ba, uba namiji wani wallahi sai shekara 2 bai je gidan ‘yarsa ba, balantana gidan ɗansa namiji. Su sai yadda ya tabbata ashe yanzu duka waɗanda da su suna cikin layin farko gurin tubalan ginin aure yanzu sun gudu, sun yadda sun bar ladansu. To da haka babu maganar ma ka dogara da su gurin su gyara ma aure. Ko kai miji wai ka dogara da iyayen matarka, kullum za ka kai ƙara wai su zo su gyara maka aure. Ko ke ki dogara da iyayenki ko iyayen mijinki. Mun faɗa a wata tattaunawa, mafi yawan lokaci yanzu kowa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
Shi ruwa zai
Ku ‘yan mata da kuke zaɓo mazan aure, to ku sani ku da kuka zaɓo su, kowa ya goya kare sai ya san yadda zai da bakinsa.
Ya san yadda zai yi da.
Ke da kika zaɓo mijinki, da da iyaye suke zaɓo miki, to sun san wa suka zaɓo, kuma in ya zo da matsalarsa su za su tunkari matsala.
Su za su
Shi yasa iyaye suka fi shiga sabgar aure a da. Su suka zaɓo ma mata in ma kai namiji ne, su suka zaɓo miki miji in ke ma mace ce. To duk gararin da kika shiga za su kan jiki kan ƙarfi, sun san kalar mijin da suka zaɓo miki. Amma yanzu kun haɗu a makaranta, kun haɗu a unguwa, kun haɗu a gurin biki, kun haɗu a waye, kin yayi musu kin ce in ba shi ba sai rijiya, iyayenki ba su isa ba, kai haƙuri babanmu batta ƙaunarka amma wallahi sai na aure ka. To kuma sanda aka samu matsala su da ba su san shi ba, to su da ba su san shi ba, ke ce kika kawo shi, to ta yaya ne kuma za su zo su ce za su yi maganin abin da ba su sani ba.
To kuma a tunkari mara wanda baya ƙauna? Ba zai yiwu ba. Gaskiya.
To ne na ɗaya daga abubuwan sai ya tabbata cewar yanzu aure da muke ciki, yadda maza suke zaɓo mata su tura iyayensu su ce ku je ku tambayo mana aurensu, mata suke zaɓo maza su ce to wane ai ya ce ma zai zo ya gaishe ka baba, wato mun gama magana, na sai da kaina mun yi cinikin, shi zuwa zai ya gaishe ka kawai.
Lalle kam. Haka ne.
Ai ba ai mun ma wajen shekaran mu 3 tare muka yi karatu. Dukka kina ta mu'amala da wani na waje, babu sanin uba, babu sa hannunsa.
Ba zai ba shi ne.
Sai wata ran uwa wacce za ta bi Yarima ta sha kiɗa. To sai ya zama tun da aka yi musu haka, to sai ya zama su ma haka matsalar tasu ce. Ya saka dole kowace mace ta fahimta, da wacce ta yi aure da wacce za ta yi aure, ta gane da ita da iyayenta wa ya fara sanin mijinta. Mai yiwuwa ta riga iyayenta saninsa.
Sani ƙwarai.
Da ita da iyayenta wa ya fara ba da recommendation, ya nuna amincewa a kan mijin? Iyaye ne suka amince da shi sannan ta karɓe shi, ko ita ta fara amincewa da shi sannan iyayenta suka karɓa?
Iyayen su karɓa.
Mafi yawan lokaci za ki ga ke ce kika fara amincewa. Kai ma haka, ka duba matarka, kai ka gano ta, kai ka ce kana son ta, ka kawo ta gurin iyayenka, kuma kai kake zaune da ita, to kai ya kamata iyayenta su kawo ƙararta, ba kai ka kai ƙararta gun iyayenka ba, iyayenta ba. Tunda kai ka zaɓo ta.
Sosai.
Balantana danginka, ka je gurin yarka ko ta babu kana faɗan laifin matarka, ita ta zaɓo ma ko da ita take
Da ka zaɓa ai ka yarda da yadda take kawai gaba ɗaya.
Yawwa, kuma ka fi kowa sanin halinta.
Sosai.
So da haka wannan gaba ce mai kyau a gidan aure, mu sani waɗannan tubala guda uku na farko sai an inganta su idan ana so aure ya zauna lafiya. Ma'aurata, sai kun yadda naku ne, haƙƙinku ne ku zaunar da auren ku lafiya. Hirar ƙaramin abu ki zumbura baki, in duk abin da ya faru Allah ya azurta ku, musamman na yanzu na kan faɗa ga santa nan ta masu ilimi waɗanda suka san yau da gobe, wani ko bai karatu ba ma yau da gobe ta koya maka karatu. An tara waɗanda suke da gogiya a harkar auratayya wanda za ka je ku tattauna ko ta waya ko ta social media nan ko ta me, za ku tattauna matsalarka a baka shawara, ko ka ɓoye identity ɗinka in dai ka yi rijista a baka shawara.
A baka shawara.
Su kaga dama ce guda ta ka fahimci wa'annan abubuwan da irin shirye-shiryen da muka yi na baya, a faɗi maka waye namijin, waye mace, ya environment ɗin yake. Saboda haka sai kaga ka samu sauƙin warware matsalarka da kanka, ya zama sai abin da ya zama la muhalata ne zai kai iyayenka. Sannan segment na gaba shine gidan auren. Shi ma ɓangare ne a gidan aure. Na ce da akwai ɓangare da yawa. Na farko tubalan ginin gidan aure su muka faɗa. Sannan na biyu gidan auren. Gidan aure ba is more of imagination, is more of ba abu ne irin da za ka iya taɓa ba, ba wani abu ne da na gani ba. Mafi yawa in an ce gidan aure, abin da suke kawo musu shine gidanmu gashi can, gidan da na siya ga ni da matata muna zaune a Darmanawa gida. Yake nan ga gida nan a kaza, a'a ga gida nan a Ɗorayi, ba shine gidan aure ba. Gidan aure mu'amalar auren a duk inda, ko da mace tana gidansu, miji yana gidansu, idan ana aure to maganar gidan aure tana nan. It's more of irin a ce ba wai a zahiri yake ba. Kan haka abin da muke so askinuhunna min haythu sakantum. Duk inda miji yake zai iya kai matarsa a je a zauna. Gidan haya ne, gidan ina ne, kai da a ce yana kuɗin da za su kama jirgi su ta yawo a sama. Sunan wannan gurin da ake gidan aure. Duk gunda mace da namiji ba muharramai ba suka haɗu suka yi aure, suke sa ran samar da zuriya, suke mu'amala aure, wannan gurin sunansa gidan aure. Ya za a inganta shi, ya za a yi waye, shine abin da tubalan can muka ce su yi. Daga ciki kuma muhimman abubuwan da za su yi shine mace tana da ɓangarorinta wanda mun faɗa a baya, wanda shari'a da hankali suka ware mata. Daga cikinsu muhimmi a ciki shine biyayya. In ji mai fannin ta'amul yake cewa ba za ki iya kaiwa maƙura gurin mu'amalantar mijinki ba har sai kin, a ta'asir ya faɗa, sai kin fifita ra'ayinsa akan ra'ayinki, sai kin fifita sansa abin da yake so akan abin da yake so, sannan ne za ki iya kaiwa gaya. Amma duk lokacin da kika gamsu cewa kina da ra'ayi, kina da ganin dama, to ba zai yiwu ba. Sannan muhimmi shi ko daga ɓangaren nauye-nauye ɓangaren namiji shine menene gurin gina wannan gidan auren shine ɗaukan nauyi. Annafaka, ciyarwa, ciyarwa ba ta malam Bahaushe ba, ciyarwa ta gaske, ba wai abinci delicious ba.
Ta gaske.
A shari'a idan ta ce ciyarwa, ɗaukan nauyi, kula da tunanin mutum. Matarka ya tunaninta yake, me take tunani, ina hankalinta ya fi tafiya, wani irin gani take wa duniya. Muhimmi fa, sannan ina ta ya addininta. Duk kafin a zo ci maka. Amma wata rana ce idan an fi kusa ka sun ce ga ba rashin ci ba, ba rashin sha ba. Wa ya gaya maka abinci yana ciwuwa idan zuciya ba ta zauna lafiya ba?
Yawwa.
Abinci yana daɗi ne idan zuciya ta zauna lafiya. Amma idan ka kasa zaunar da mace, shi yasa wai wani Bahaushe ya wani saƙafa ta sai yana cewa mata na inna masu ɗaura zani a agogo ya ba ta kore su daɗi baya zaunar da su. Maganar da ba su gane, Bahaushe bai gano me yake zaunar da matan ba. To tell you cewar ba kuɗi Ko me za ta ci ko me za ta sa shi ne wai material life ba. Mafificin daraja da Allah yake wa muminai ai natsuwar zuciya yake ke musu, anzalallahu sakinata. Allah ya sauka musu da natsuwa. So da haka akwai yadda yana ɗaya daga nauyin da yake kan namiji, ya zai zaunar da matarsa lafiya a kankin kanta. Idan ya yi haka to shi ma zai zauna lafiya da ita. Amma idan ita bata zauna lafiya ba, kullum she is in perfect fighting tsakanin kanta da kanta. To Anty Lami, yaushe za a zauna lafiya?
Gaskiya ba zai yiwu.
Ai maganar zaman lafiya hira ce, amma in ya zaunar da ita lafiya sannan ne zai iya zama da ita shi kuma lafiya. Amma in bai zaunar da ita, da yawa suna cewa ta fiye miyata shekarar mu 20 ta fiye a'a. It's as good as kana cewa ni na kasa. Tana da hali kaza mara kyau na kasa gyarawa.
Ko na kasa haƙurin zama da wannan halin.
Ehe, na kasa mu'amalantar ta. Akwai abubuwan da in mace tana yi ba abin za ka kalla ba dan ya zo kanka ba. Ka kalle shi yadda yake zuban mata da mutunci ko yake nisanta ta da Allah. Ya za ta je ta tsira? Ka zo amma kullum wani wanda kika taɓa ba mu labari ya je kabari ya saki matarsa. Duk abin da take baka damu da ya za ta haɗu da Allah ba. Kai damuwarka da za ta biya ma buƙatunka na duniya, ta kyautata maka, in ma ta mutu ta je wuta.
Ta kyautata
Qu anfusakum wa ahlikum nara.
Mm-mm. To,
Ku tseratar da kanku da danginku daga wuta.
amin, amin. To Allah ya datar da mu, za mu gintse shirin a nan. Allah ya yarda za ku sake jin mu wani lokacin da kuma wani sabon shirin. Malam, sai a yi wa masu saurare sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.